Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa.
Matar Abbas.
Mudi, mudi, mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take, ita dai duniya lallai sai ka dage, amma budi kai baka duba ba, amma budi kai baka hanga ba.
Zainab, ina ta so mu tsaya da wannan magana. Kin san abin da muke magana da ke. Na yi ƙoƙari an je an sai da abin.
Mudi kenan. Wai kai yanzu Mudi, ka ɗauka duk abin nan da nake yi da gaske nake?
Taka sannu komai.
Eh, haba Mudi. Ai kai kanka ka san wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Ban fahimci manufarki wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Me kike nufi?
Abin da nake nufi, baka ji abin da inna take faɗa ba? Ai kyau na ya wuce da level ɗinka. Ai ni yanzu da yayanka Abbas na dace, ba mutum irin ka ba. Baka ga kyau na ba ne mu.
Kin yi amfani da damar da na shigar da ke gaban inna soyayya ta shafe ki, sai dai a yi bi ba wan ba ƙani. Ni ban same ki ba Zainab, sannan ke ba za ki samu Abbas ba. Ni ne fa Mudi. Haɗa hanya. Mudi cinye du. Wallahi kin haɗu da musifar duniya. Bleaching ɗin?
Haba Mudi kai ne ita bin sannu. Mudi, mudi, mudi. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma mudi kai.
Yanzu ke Ladidi, gaba ɗaya kawayenmu sun yi aure, ke ko ɗan kurarren saurayin ma ba ki da shi. Gashi ni bikina wata mai kamawa.
Ke dai bari. Ai ni tun da Lukmanu ya rasu, Mudi kuma ya yaudare ni. Shikenan nake jin tsoron mazan.
Allah sa mu dace.
Amin.
Ladidi ni na yi gida.
To Karima ki gaida su inna.
Baba a ci halak.
A'a, a zauna lafiya.
Baba ka ci ka hana yaro.
Abin da ya faɗa ƙanƙani, me na ci me na ba mutum.
To dama baba zuwa ne mu gaisa kwana biyu.
Ai shi musaba a cikin addini abu ne mai amfani. Na gode, na gode. A dinga haƙuri, abin da ya faɗa ƙanƙani, me na ci me na ba yaro.
Murzali, ba don me ga na dage da noma ba, nan baba ya gane akan na hankali ina son na aure.
Gaskiya, shi yasa na ga ko majalisa ba ka fitowa.
Salamu alaikum.
Anya wannan ba Lukmanu ba kuwa? Ina ga wannan Lukmanu ne.
A, ni ma kaga wallahi shi nake gani kamar shi kamar ba shi ba.
Kulla wancan, juya wancan, haɗa wancan, jefa wancan, make wancan, doke wancan. Amma ka san da akwai gaba sannu.
Ina nan ina ta susar kunne na. Ina mata ne sai na baki mamaki.
Yanzu kana nufin kenan dan ni ka zo, ka share ni gaba ɗaya ka ma daina nema na, ka je ka samu ƴansu a birni waɗanda suka fi ni.
Abba Ladidi. Ni da kullun a can tunaninki nake, kullun begenki nake, ko abu na ci mai daɗi sai na tuna da ke. Abba Ladidi, ai kin wuce haka. Ji ba yadda na zama abin ni, amma ba so ba ya ina binni yadda kike faɗa zan ɗauko ƙafa in biyo ki a ƙauye. Ah Ladidi, ya kamata ki wa Mudi adalci.
Haka daman zaka ce.
Amma dai ina son. A'a.
Ladidi, Mudi?
Na'am Karima, Karima Asugui. Ya aka yi?
Lukman wallahi ashe yana raye.
Lukuman, wannan Lukuman ɗin?
Lukman ɗinki.
Ba shi kika gani ba. A'a ba shi kika gani ba, gizo ya miki. Gizo ya miki.
Lukman daman yana raye?
A'a ni wallahi an daɗe da bani labarin cewa Lukman mota ta taka shi a Lagos ya koma ga Allah.
Dama Lukman yana raye?
A'a kin gani Ladidi, ina zuwa.
Lukman, ni fa tafiyan nan taka ba dole bace ba. Ka zo cikin gari ka nemi kuɗi.
Ke Ladidi, ya mutumin da zai tafi an samu masa aikin yi a Lagos, kina magana cewa wai kar ya tafi gare ya nemi kuɗin sa a nan. Ke ba ki ganin wani Abbas? Ba nan ɗin i bari ba, i tafi i kuɗi a birni. Duk garin nan akwai kamar sa ne?
Gaskiya ne.
Wuce mu je.
Lukman.
Ladidi.
Ba na so ka tafi ka manta da ni.
Ba zan manta da ke ba. Insha Allah zan riƙe miki alƙawari.
Kai Lukman, mace ta saka cikin wani hali, ta hana ka tafiya. Babanta ne fa ice baka da aikin yi. Tafiyan nan fa da zaka yi arzikinta ne ma zaka nemo. Ya kake nema ka Allah da Allah da Annabi ku wuce mu tafi.
Mudi, ka ƙyale wannan magana, wannan zancen ya riga ya wuce. Ina son Ladidi. Abin da nake so da kai dan Allah Mudi, ga Ladidi nan amana. Ladidi, kin san Mudi amini na ne, abokina ne.
Gaskiya ne Lukman. Ni aminin Lukman ne, kuma dan uwan Lukman ne. Kuma zan riƙe amana daidai gwargwado ko talele.
Gaskiya ne sosai.
Baka da
Duk abin da ya gaya miki, na san ba zai gaya miki abin zai cutar da ke ba. A kula.
Yi addu'a Allah ya bashi sa'a duk sanda kika yi sallah. Sai kika Allah ya bashi sa'a ya yo muku kuɗi ya zo garin nan ya rushe gidansa na ƙasa ya yi na bulo da bulo.
Gaskiya ne.
Ni kuma zan yi ƙoƙari in ga duk wani abu da kare ma mutunci zan yi ƙoƙari na ga na yi.
Mudi na gode.
To ni ma na gode. Ladidi tsaya ta juya ta wuce daga nan. Mu mu fita mu je mu raka ka bakin titi ka samu abin da za ka auka ka je tasha. Ki ce Allah ya kiyaye.
To, na gode.
Kana ji ko? Me haka?
Tafi sannu, taka sannu, komai in kai zai yi juyowa.
Ladidi, ina zuwa, ina zuwa yanzu zan dawo.
Kike gani haka kamar Lukman?
Baba, Lukman ne ma.
Wannan wani irin abin al'ajabi ne. Lukman.
Ƙwarai Lukman ne.
Aka ce mun ka mutu.
Na mutu kuma baba? Na raye.
Lukman. Lukman ɗina dai?
A'a. Baba, da mamaki fa a ce na baza ɗin nan, wai wa yake cewa na fasa?
A'a. Ya mutu zai mun haka. Shekara da shekaru.
Tafi sannu, taka sannu.
Abin da ya sa na tashi na zo wajenka, maganar Lukman ne. Kwana biyu na buga waya, na buga waya, ban same shi ba. Shi na zo in ji tunda kai kake waya da shi, lafiya ko?
Wallahi baba, yau dai kusan kwana 3 kenan zaka ga da ka taho kayi nan nayi nan. Na kasa gaya ma.
Me yake faruwa?
Lukman da ya a Legas ya haɗu da gurɓatattun abokai. Sun je wala Allah ƙwaƙwalwarsa ce ta gushe. Me suka bashi ya sha tun da bai saba ba. Wallahi baba, Lukman iketo titi hanya tirela ta taho da shanu jingim da ɗauka daga nan arewa.
Ba dai shanun ya ɗauka ba.
Wallahi ba abin da i baba. Wallahi fito wannan da zai yi mota ta bata kan Lukman ba abin da aka samu a cikin sa gaba ɗaya, ka san irin kwaltar Legas. Mai mai ce sai ta haɗe da namansa.
Wani irin magana kake gaya mun haka? Lukman ɗin kake faɗa cewa mota ta buge shi?
Ba ma buge shi ta yi ba, ta haka shi ta yi da kuma shanu a kai nauyin ya ƙaru. Sai dai a yi ma addu'a, na ta zagaya ma in gaya uwar kuma na kasa.
Yanzu shi Lukman ɗin?
Babu, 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 babu Lukman. Babu Lukman.
To, Lukman ɗin kace ya mutu?
Babu Lukman, Lukman Allah amar rasuwa. Ga sabo da muka yi da shi ba na ci abinci sai.
Kaga, tashi mu shiga ciki. Wannan magana ba magana ba ce wanda za mu tsaya mai ta a ƙofar gida. Ka tashi mu shiga ciki. Amarya ba ki laifi. Amarya ba ki laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
A'a, sweetie.
Da kuma ɗan da nake baki labari. To ashe bai mutu ba, gashi nan Allah ya bayyana shi.
A'a, ai, Lukman san da dawa.
Wallahi Allah.
Baba,
Lukman.
Wannan ce amaryar taka?
Ita ce mana, Maryamu kenan. Ikon Allah.
Jummai Disco ce fa.
Eh?
Jummai Disco ce.
Ana farin ciki ka dawo, amma kai Lukman baka da kunya. Ni ce ma Jummai Disco?
Kin rabu da shi. Ana munna ka dawo, amma ka zo zaka tayar min da hankali da ni da iyalina. Maryamu mutuniyar kirki. Maryam ɗin ce kake cewa Jirmai Disco? To in ma Jirmai Kerewa ne ko Jirmai Wizi, haka na gani na ce ina so. Mutumin banza, mutumin wofi.
Ni fa sweetie ba zan tsaya ana min cin fiska ba.
Ka gani ko? Yanzu ita za ka ɓata wa rai? Wallahi tallahi. Ban ji daɗin zuwanka ba. Muna jin daɗin mu da ni da matata, amma ka zo za ka tayar mu da hankali. Gara ka koma daga ɗin ka je ka mutu a banza. A banza mara kunya. Haba ta waje. Ya kamata a cikin nan. Ka mota nan, ka mota nan. Ka mota nan, ka mota nan. Yawwa, ko ke ba.
Gaskiya sweetie ko yaron kan nan bai da kunya. Ai ko da ya sani a can baya, matsayina na matan baban shi.
Maryam, ko da mun ya san ki tun a baya da suna Jummai Disco.
Sharri ne fa wannan yaron yake min. Kai ma ka san a lokacin da na yi zamani na, ba ajin ɗanka ba ne. Kai ma kaddaran aure ne ta haɗa ni da. In Allah ya kaddara sai an yi, to ba makawa sai an yi shi. Amma wannan Lukman ɗinkan nan, ka ja mai kunne.
In ba ka ba sai ka neme ni a cikin gidan nan in fitan bar maka gidanka.
Ki haƙuri. Zan zo da shi duk inda yake, zai zo ya durƙusa ya baki haƙuri. Kin ji? Amma ki ɗan yi murmushi mana ta waje na. Yau. Kai. Mutum muna cikin jin daɗin mu kawai zo ya ɓata mana al'amuran mu.
Shi yasa nake son ka ai.
A'a, ni ma ina son ki. Eh. Ta ba ma kake sha a nan gurin. Mutumin ban. Wuce mu je. Shiga mu tafi gida.
Na'am, sa ka shigo, san da shigowa.
Kai, ka ba ta haƙuri.
Laifi ne baba, kawai sai na ba da haƙuri.
Ka ba ta haƙuri na ce, ɗan ubanka. Sai na tsine maka. Ka san tsino iyaye ko?
Allah ya ba ki haƙuri.
Ɗan nema. Yana tsoron tsino iyaye. Mutumin banza mutum wani. Gashi nan gashi nan.
Na haƙura, ai tunda ina son mahaifinka dole in haƙura.
Mudi, kai kai mudi, tafi sannu, taka sannu, komai in kai zai yi juyowa.
Allah wannan bakin titi zaka fita da ni inda zai zan saurin samun mota.
200 to. Kai Mudi, ƙaramin dawo, Mudi munafikin Allah, amini, aboki, maci amana. Ƙarya kake wallahi Mudi. Ni Lukmanu Loki Boy na dawo, duk kulleleniyar da kai na ji, kuma sai na yi maganin ka Allah.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas mecece duniya.
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza.
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Albishirinku makallata fina-finan Hausa, fim ɗin da kuka daɗe kuna jiran ci gabansa. To ina sanar muku da cewa yanzu jira ya ƙare. Rayuwar Duniya Season 4.
Na ta magana na kusa a yaye ni ba gidan nan.
Kai!
Ni ce ma Zaituna?
Ai ku na rantse da Allah ba zan haƙura ba sai na rama.
Rojan nan ba a raba ki da shi ba?
Kowa ya shiga harkarsa. Na ma watsi ba ta soyayya, kowa ya harkarsa.
Akan dillaliya da kake kallo, wallahi tallahi ba abin da ba zan iya ba. I swear.
Wannan yaran?
Ban gane buga-buga ba.
Huzila kenan, mai neman na kansa.
Ni nake dora ki.
Wallahi ko na Jamilu ne, idan sama da ƙasa za ta haɗu, wallahi ba zan dawo da wannan kuɗin ba dan ka jin gaya.
Kai jama'a.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ka talta mai kaya.
Saboda ka san alaƙata da kai ba ta da wani makoma.
Me yasa Zaituna?
Ka fito da ido na rufe.
Kana jin na ɗan Alaji?
Yes sir.
Daga irin rana irin ta yau, ka canza hanya ba na tambaye ka ba.
Ai ko ina dab da tsine mata.
Akan wata banza zaka tsine wa ƴarka da ka haifa a cikin.
Wannan abin da kika aikata wallahi zai iya zame miki sanadin shiga cikin wutar jahannam.
Gaggarare mataran da kan ba sakka.
Baby kidnapping?
Dakata, bata cancanta da kai ba, ni ce na cancanta da kai.
Ni ma fa police ne. Dan sanda ne mai shari'a mai hukunci a hannu. Je ke yi.
Ina? Kwarai kuwa. Kai. Kai a ban san tinkiya ba ne kai yau.
Maganin ciwon uwarki za a bani.
Kai da
Duk wannan yana ɗaya daga cikin shika-shikai na gyaran aure.
Ban lamunce da wannan auren.
Tunda sunna ce malam.
Tunda hadisin Annabi da aya Alqur'ani ba su gyara ka ba, auren dillaliya ba su gyara ka ba.
Ku rufe ƙofar nan kan kowa ya shigo. Kowa ya gaskiya. Ni sai na shiga.
Ba fa na shiga.
Shirin rayuwar duniya baya buƙatar ƙarin bayani. Shirin da ake haskawa a Tauraruwa TV Shakallo ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare, a maimaita ranar Talata da misalin ƙarfe 3 na yamma, da kuma maimaici na ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe. Tauraruwa TV, tashar ku abin alfaharin ku. Tauraruwa TV Shakallo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya Ki a damuwa, matar Abbas. Duba halin rayuwa, matar Abbas. Ba bike ba ɗimuwa, matar Abbas. Tana yin murmushi, matar Abbas. Wacce ba ta yin fushi, matar Abbas. Mecece duniya, matar Abbas. Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, matar Abbas ba ta jin zancen gawa, matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin Matar Abbas daga wannan zango na 12. Shin Mudi ya zai kasance bayan Zainab ta yaudare shi, hatta kai ga ya koma tsohuwar budurwarsa Ladidi? Sannan bayan ya koma ƙauye ya tarar da babban ƙalubale inda ya yi kacibus da Lukman wanda ya ci amanarsa game da Ladidi. Ya za ta kasance tsakanin Abbas da an auro Zainab? Abbas yana cikin tsaka mai wuya don ganin yadda ya shiga matsala a kamfani. Kana Salma ta ceto shi, shin zai iya juya mata baya saboda mahaifiyarsa? Muna neman shawarar ku masu kallo don a kawo muku kashi na biyu domin gamsar da ku fiye da na ɗaya. Ku yi comment a YouTube channel na Tauraruwa TV. Mun gode.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari.
Shi ne ƙarshe.
Okay.
So wani action zaka fara da cewa Allah sarki rayuwa.
Allah sarki rayuwa. Na biyu menene na farko shi ba?
Na biyu,
Yanzu ma fa ko mun da ba na shiga mota mai AC.
Shi ne ka ce masa da fa ba na shiga mota sai mai AC.
Mota an ba AC ba na shiga.
Amma yanzu
Amma yanzu kaga motar ta ma ni sai in shiga ban ma kunna AC ba. Ko?
zan shiga yanzu motar ta ma ba tare da AC.
Na kunna AC ba.
A motar ma yanzu AC ta lalace, ba ban ma gyara ba.
Ba AC.
Ban yi refill.
Ban yi refill makamancin su.
Pick up da zaka ga.
Abbas.
Motar ka ta da Volkswagen ce. Ah, kana lafiya ya gari?
Chama. Chama.
Ya kwana da yawa.
Kamara.
Kamar
Sound. Action. Kai.
Allah sarki rayuwa. Wato abokina kaga da ni ne mota yau in hau wannan, gobe in hau wannan. Amma yanzu wacce nake hawa ma ƙaramar ciki a cikin motoci na ita nake hawa.
Gaskiya ne.
Kuma wani abin mamaki ake yi. Wallahi mota da ba in ba AC ba na hawanta. Amma yanzu kaga gas ne refilling kawai zan yi, amma kwata-kwata haka nake hawa mota ba AC na haƙura.
Wato kana ji abokina? Jarabta ce daga Ubangiji. Kuma ina so ka gane, ba motoci ba ne ka rasa? Ka gode wa Allah. Kana gani, kana ji, kana tafiya. Wani fa yana ji yana gani, da yana gani, jiya jiya yana gani, yau baya gani. Wani yana tafiya gobe, jiya jiya, yau babu kafafuwa. Malam, in kana da lafiya, ka sake gode wa Allah. Abubuwa na duniya da Allah ya karɓe maka, jarabta ce daga Ubangiji ya ga me za ka yi. Kana siyowa kana kawowa nan. An ce harkar tana da kyau. Kuma kai na san ka in dai ka fara harka kana da sa ido kuma Allah yana taimakon ka, kana da nasibi nan da nan sai ka ga abubuwa sun kyau. Wannan dai tunani na ne.
Gaskiya ne. Ka san halin mata. In ka kuna zaune lafiya to ba fa ka bujuro da wata hanya da suke ganin cewa wai wani abu ne a ciki.
Eh to kuma gaskiya haka ne. To amma dai ita kanta rayuwar gaba ɗayanta kar ka manta ba haƙuri ne. Ba wai wani wanda za ka ce wa wannan dai sai dai a yi ta haƙuri har lokaci.
Da ka taya ni ba ta kuma ka gaya mata cewa in Allah ya so ya yarda zan yi zuwa na musamman, ni ba ma dan kai zan zo.
Ya Ba komai.
Dan ita zan zo mu gaisa.
Ai gara kai saboda ka san sai da korafi. Yanzu sai ta fara tunanin ko wani abin ne ko kuma ana wani mitin din. Ka san ba ta
Gaskiya ne. Allah ya kyauta.
Abin ba kai. Rayuwa rayuwa mata.
Sai haƙuri.
Ina ga ma duk da kamar duk wannan abu wallahi Allah ke wataƙila wani abin ne. Za ga abu ya samu mutum, mutum yana jin ba daɗi. Wata rana sai ga ka zo kana alhamdulillah.
Ni'ima ɗaya Allah ya mun da nake gode masa.
Wallahi.
Da nake da kai mai bani shawara.
Good and cut. Very good scene.
Silent, wayoyi a silent ko? A, za mu fara fa. Kar ki sa, idan na ce action, shine sai ki fara magana sai ki saka. Ki kalle ta ba mu za ki kalla ba. Action!
Matar Abbas, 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 Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa, duba halin rayuwa, babu ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya? Matar Abbas,
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,